Yi kwanan nan, yi kwanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne kuwa?
Yasmin, Ilham, Alhamdulillah. Bari yanzu in tafi gida kin ji.
Ke yanzu dan baki da hankali, ki fita daga cikin gidanki ki bar ƙawa ta shiga miki ɗaki, ta shiga ɗakin mijinki, daga kawo ki gidan miji jiya ki sa kafa ki fita unguwa.
Kin ga, zan miki bayani.
Wani irin bayani zaki mun?
Ki haƙuri in shiga in fito, zan yi miki bayani in miji.
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi.
Yaya? Yasmin, kin jefa rayuwana cikin matsalar da ban taɓa shiga ba.
Ni ma yau na shiga cikin tashin hankalin da ban taɓa shiga ba.
Littafi.
Wannan aikin Haris ne.
Haris. Wajen Haris kika je? Faɗa min. Me ya faru?
Ciki wani sako ne mai wuyar ganewa.
Ya ɗana min tarkon da ba zan taɓa iya fita ba.
Gaya min me ya miki?
Nan ne ki buɗe ƙofar nan ko in ci mutuncinki.
Yasmin, ban san yadda za ki yi da mijinki ba. Domin kuwa ya ga fuskar ma ba zan yi da sa.
Zan ji da wani.
Yanzu bari na tashi na tafi gida nima na kashe wutar da ta faruwa kin ji. Zan yi magana. Sai kun ji.
Me kuke kullawa? Me kuke shiryawa?
Me kuke aikatawa ne? Yasmin, sai mun ji. Na gode.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
Ke, wai wannan abin duk na menene? Ban fa gane ba.
In zana buɗe littafi.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Yanzu ba na wasu ba ne ya dame ni. Ina nawa kuɗin?
A ki kwantar da hankalinki, kuɗinki kamar yana hannunki. Ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum. Subhanallah.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa. Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne.
Ka yi haƙuri. Yasmin ce ba ta da lafiya. Shi yasa na tsaya muka ta ɗawainiya da ita har zuwa tsawon wannan lokacin.
Har gidan fa muka je ni da Zinatu, amma ba mu ganki ba, kuma har ciki ta shiga.
Kuma ina nan. Amma ka san cewa Zinari tana da surutu, shi yasa ko ita ban bari ta san me yake faruwa ba. Shi yasa ban bari ta gani ba.
Yanzu kina nufin cewa duk wa'innan labaran da kike bani ni kuma zan yarda da su?
Iya gaskiya ta nake faɗa maka. Na san bai zama lallai ka yarda da ni ba.
Wallahi Ilham, da kin san irin son da nake miki, na tabbata da ba za ki rinƙa wahalar da ni haka ba.
Da ba na son ka da ban wahalar da kaina haka ba. Kai kaɗai ne mutumin da na fara haɗuwa da shi. Don haka kai ne wanda ya kamata in gaya maka gaskiyan abin da yake faruwa.
Shikenan, mu je da kai ki gida.
Da ka bar shi ma kawai sai in ƙarasa ni kaɗai.
A'a. Duk hidimar da aka ce taki ce, ni ba za ta taɓa zama wahala a gurina ba. Mu je.
Tare fa muka fita da shi. Ya ɗauke ni ne ya kai ni gidan antinsa. Ya ce in je nan in gaishe ta.
Ina fa zaune a cikin gidan nan. Aka shigo aka ce Alhaji ya ce a ba da files, na ga Ilham ta shiga har ɗakin shi ta ɗauko file ɗin.
To ai ni na aiko shi, kuma muna tare da mai gidan lokacin.
Amma wace irin yarda ce za ta sa ki ba ƙawarki dama ta dinga shiga har cikin ɗakin mijinki?
Ilham fa ba ƙawata ba ce, ‘yar uwata ce.
Ke Yasmin, bara ki ji. Wallahi tallahi dole ki zaɓa ko ni ko ita, dan ba zai taɓa yiwuwa ba ki rinka bata dama tana wulaƙanta ni ba yanda ranta yake so. Ga wannan nama ne in ji mama ta ce in kawo miki, kuma ki sani sai na juye mata duk abin da na ga an yi a gidan nan, komai da komai sai na faɗa mata. Har da canjan kaya tsakanin ki da ita, me kuke kullawa, me kuke shiryawa?
Me kwa za mu shirya?
Kin ga dama ki amfani da shi.
Wash.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi. Littafi yanayin cikinsa akwai rudi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi.
Baka zuwa.
Yusuf.
Aka daɗe.
Bismillah, ga abinci.
Kai madalla. Har da mu kenan. A tsarabar gida madalla.
Kai matsalar ka kenan. Ka fiye koi komai burge kai ke ne.
Ai ka daɗe. Ai ba ma irin wannan irin abubuwan nan ba ma haɗuwa da su.
Gafara
A ƙauye, eh, duk ba irin wannan a ƙauye ai.
Kimaya.
Allah eh sai da Allah kawo mu binni. Kai zan sha dabge. Eh, da cikin ɗai ma nan share baje. Ni ban share baje.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Ni idan afuwa ta tabbata tsakanina da mutanen nan, wannan garin da muke ciki, barna ta yawa a cikinsa. Na so mu yi nisa da garin nan, mu tafi wata duniya can.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya.
Yawa sannu. Ba kuwa muka kenan.
A cikin littafi, littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi.
Assalamu alaikum.
Na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi?
Usman. Sorry, ga abincin nan na kawo mana. Allah idan ki fito sai ki je mana plate, zan dan je falo in jira ki.
Kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi.
Usman.
Littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi. Wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi. Wani bayanin abin.
Ya.
Ina take ne?
Wace kenan?
Yasmin mana.
Ni ce Yasmin.
Oh, sunan ku da ke ma sunan ki Yasmin? Amma ko ke ce wadda kuke yawan yin waya da ita?
Ni ce Yasmin matarka.
What? Matata kuma? Da Allah mu daina wannan wasan da Allah. Matata fa kika ce.
Wannan irin abu ne wannan?
Wallahi mama, kada ki taɓa yin shashanci irin na Yasmin.
To wai ma tukuna me yasa baki haɗa ni da ita a waya ba?
Ke matuƙar ɓata mata rai. Amma dai mama, wallahi tallahi dole sai kin ɗauki matakin raba Yasmin da Ilham, domin in har baki raba su ba, wallahi Ilham sai ta ga ta gutsire ma Yasmin auren ta, hankalinta zai tashi.
Ai ko tabbas da kaina zan taka kafa da kafa in je har gida in same ta sai ko na ci mata mutunci.
A to, wanda dai ki yi hakan shine babban matakin da zaki iya ɗauka kuma emergency.
Wannan wani irin shashancin banza ne.
Ke me kike yi? Daga ina kike tukuna?
Mama ce ta aike ni gidan Yasmin.
Ki same ni a nan farfajiya yanzu yanzu.
Ni ma ban san komai ba. Na ruwan wai abun ya sun zo kan kanwa. Idan kika je abin da kika je ni ma na samu labari.
Littafi wani sirrin soyayya.
Ba da ke nake magana ba? Ina kika je ana ta neman ki ba a san inda kika shiga ba.
Abba, ina gidan amarya.
Dan amarya? Amaran har guda nawa ne? Eh?
Abba, ina can ba a bincika sosai ba ne.
Kenan Zinar ke ce kika ƙarya kenan.
A'a wallahi. Ya Ilham, ba zai yi ki je ki laifi ki zo ki ɗora min laifin ki a kaina ba. Kawai kin yi laifi ki ba da haƙuri komai ya wuce.
To ko ma dai menene, a yi haƙuri a kori gaba kawai.
Wai a haka za mu ci gaba da zama? A haka za mu ci gaba da rayuwa a gidan nan ku kenan kullum cikin laifi da ba da haƙuri? A haka za a yi ta tafiya har sai sadda idanun jama'ar gari ya dawo kan muka zo muka tafka wani abin kunya? Eh?
To ya za a yi?
Akwai koyar da za a yi. Wallahi zan kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah ba hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Zan kawo ƙarshen wannan al'amarin. Zan kawo ƙarshen wannan al'amarin kuma yau ɗin nan. In ji na gaya miki. Ah, sai Ilham, ina wayar ki?
Abba, tana nan.
Ɗauko ta, ki kirawo min shi wannan yaron da ake zancen ku magana ku da shi Jabir. Kirawo min shi.
Abba, Jabir.
Eh. Ki kirawo shi ki miƙo min wayan nan.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ba za ki kira shi ba? Ban isa da ke ba kenan. Idan dai har na isa da ke, ki kirawo shi ki ban wayar.
Abba, ka isa da ni.
Danna.
Ban san ki ba barantana ki ce ina miki wasa. Ke wace ce da zaki mini wannan wasan da Allah?
Ba wasa nake maka ba. Ni ce matarka masoyina.
Masoyi. Masoyi kuma kika ce?
Masoyina. Don tun lokacin da aka turo min hotonka kafin mu yi aure, na karɓe ka kuma na ji na kamu da kai. Ina fatan za ka karɓe ni a matsayin matarka masoyina.
Ina da matuƙar haƙuri da jure wasa, musamman idan abin ya shafi abokaina da 'yan uwana. Amma ba na jure wasa daga mutanen da ban sani ba. Ki gaggawa faɗa mini wace ce ke tun kafin raina ya ɓaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasmin ce fa.
Yasmin suna ne da aka ƙirƙire shi ba dan mutum ɗaya ba. Ban damu da kasancewar sunan ki Yasmin ba, kawai bayanin wace ce ke nake da buƙata da kuma dalilin kasancewar ki a cikin gidana.
Ta yaya zan iya faɗa maka gaskiya ka gane?
Ta yadda kika faɗa min ƙarya na gane.
Ina zuwa, zan tabbatar maka da gaskiya.
Bismillah.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, Littafi na
Badamasi, me na maka da har na cancanci wannan abin da kake min?
Badamasi kuma? Ina sweetie din?
Kai ka sani kuma na sani.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Shi lamari na rayuwa yana buƙatar nazari da hankali.
Gaskiya ne.
Kuma yana buƙatar haƙuri a kowane mataki na rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma shi haƙurin ba sai aka yi mutum ɗaya ya yi ba. In mutum biyu ne ko da yawa ne, to kowa ake so ya yi haƙurin, ba wani ne zai ta abin da ya ga dama wani kuma ya yi haƙuri ba. To amma Allah ya fi kasancewa tare da wanda ya fi haƙuri. Kamar yadda ya ce, idan mutum ya wuce kwana 3 baya magana da ɗan uwansa musulmi, to in tsautsayi ya sa suka mutu, ko ɗaya ya mutu, to ran lahira Allah ba zai haɗa su a gu ɗaya ba, ba su shiga aljanna tare ba, ba za su shiga wuta tare ba, sai dai ɗaya a wuta ɗaya aljanna. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne ne a aljanna, ya ce wanda ya fi sauƙin ƙiyayya. An gane? Yau, to haka wannan ma hukuncin. Wa alaikum assalam. Murja, kina ji na? Kin san ko waye wannan?
Ina wuni?
Lafiya ne.
To, ya zo bikonki ne. Don haka sai ku zauna, in na tashi ki da nan ki zauna. Ku warware duk matsalolin da yake tsakaninku. Sai kuma ka sa rana ko lokacin da ya kamata ka zo ku tafi tare ta koma ɗakinta.
Shikenan, to shikenan baba.
Amma zan miki matashiya. Wannan yaro ɗan halal ne. A ɗabi'o'insa sun dace da ɗabi'o'in musulunci. Yana ƙaunar ki ƙauna irin wadda musulunci ya yarda a yi. Saɓanin abin da kika nuna masa. To don haka ina so ku yafi juna. Don ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a yafewa wanda baya yafewa wasu. Kuma wani masani ya ce duk mutumin da in an ɓata masa za a yi gaba to zai rayu shi kaɗai. Don duk ƙaunarka da mutum wata ran sai ya ɓata ma ko ka ɓata masa. Kuma Allah baya son mai riƙo wanda zai ringa ɗaukar abu mummuna. Mutum ya ma abu ɗaya, biyu, uku, 10, 20 mai kyau. Randa ima ɗaya ka masa hukunci da ɗayan nan, kai baka cika cikakken mutum ba. Sai kuma Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Eh, Allah ya biya ma buƙatunka. To ku zauna, abin da kuka gama, kya zo ki gaya mu.
To shikenan baba, na gode madalla.
Madalla.
Yawa, a huta lafiya.
Madalla.
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Ban san waɗanne irin kalamai zan yi maka amfani da su ba bayan duk irin rashin halaccin da na yi maka.
Kar ki damu. Kin san ita rayuwa kuma yana faruwa ne bisa doron yadda aka tsince shi. Abubuwan da suka faru gaskiya ni ban ɗauke su a bakin komai ba, balle a ce na wani riƙe su ko zan tsaya in ta kallon su ina ganin kiɗa ba. Kawai ki manta kawai. Duk abin da ya faru muƙaddari ne ga Allah, kuma ina tunanin dai komai ya wuce.
Hello babe.
Ba malam ba Habibu ba ne. Tunau ne mahaifin Ilham.
Wai na wuni.
Ya manyan naka?
Lafiya lau.
To madalla. Dama ina so mu yi magana da kai ne akan auren ita Ilham. Idan Allah ya kai mu gobe, da Allah ya gaya manyan naka. Su zo sai ku taho da sadaki, ka ce a taho da sadaki. In ya so muka zauna muka yi magana sai kuma a ɗaura auren Kawai a wuce wurin.
Iye?
Na ce ka zo gobe insha Allah za a ɗaura auren ku da ita Ilham ɗin. Sai ka gaya wa su iyayen naka do Allah ki taho da sadaki.
To baba, mun gode, zan faɗa musu.
Amin, amin, amin. Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Ba ni ga mata ta. Sai ku shirya. Gobe za a ɗaura auren Ilham da shi Jabir ɗin.
To, Malam, ai mu ba mu da ta cewa duk hukuncin da ka yanke kuma daidai ne, sai dai mu yi mata addu'ar fatan alkhairi.
Sai ku fara dukkanin shirin da ya kamata ku yi, tunda in aka ɗaura auren ba daɗewa za a yi ba za a tashi.
To.
Na gaji da wannan galbara.
Ai,
Wannan shine kadai zai kawo ƙarshen wannan abin da yawon banzan da take ta yi.
Umma, wai dan Allah da gaske yake?
me yasa kafin ya fita baki tambaye shi ba sai ni da kika rena?
Congratulations, amarya. Za mu sha biki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Ai akwai matsala.
Ke, aje shi. Abokin wasan ki ne? Yanzu na fuskanci irin rainin hankalin da kuke nema ku zo min da shi. Wallahi, wallahi, tun farko, tun farko, tun muna mu biyu ni da ke, ki faɗa min wace ce ke, kuma ki faɗa min me dalilin yin waɗannan abubuwa. Na dai faɗa miki.
Iya gaskiya ta na faɗa maka, ban kuma san me kake so.
Kin san abokina?
Wanne daga ciki?
Kamal. Ya san ki?
Bai san ni ba, amma ya gani.
Ok, za a raba gaba.
Ango, ka sha ƙanshi.
Hello, Kamala, kana ina?
Wallahi ka gani nan a restaurant na cika ciki na.
Duk abin da kake ka dakatar da shi, don Allah ka zo gidana, akwai matsala ne a gidan.
Lafiya dai?
A'a, ba lafiya ba, kawai dai ka zo.
Subhanallah.
Nan da lokaci kaɗan gaskiya za ta bayyana, kuma tabbas ba zan iya ki tafi a banza ba.
Murja, abin da baki sani ba shine soyayya fa da nake miki soyayya ce ta hakika. Amma na rasa yadda aka kika kasa karɓa ta a yadda nake tun farko.
Ban san me zan ce ba, ban kuma san ya zan yi ba. Duk sanda na rintsa ido, ina hango dukkan abubuwan da suka faru marasa daɗi. Su Abdul manya sai game yake ba ruwan shi da ƙiriniya.
Ai kuwa dai, ɗan wasa ma in Allah ya yarda nan da wata 8 insha Allah masu zuwa.
Haihuwa ta biyar fa kenan, ba za ki huta ba?
Ai ba mu ga wata hutu ba. Ke yanzu ai ribar aure haihuwa, ka ga zuri'arka ai shi ne. Ke baki san yadda ake ta yi da ke a gari ba? Yau shekara 6 da aurenki, amma ko ɓari baki taɓa yi ba?
Allah ne bai kawo ba ai.
A'a, ita haihuwa neman ta ake yi, Murja. Idan da akwai matsala a magance ta, waɗansu abubuwan sakaci ne da lalaci.
To, ni dai wallahi ban san menene matsalar ba.
Na farko, abu biyu zan faɗa miki. Idan kika yarda da soyayya ta ruɗe ki, kika ƙi haihuwa, har aka je ya je ya auro wata ta fara haihuwa a cikin gidan nan. To bari ki ji in gaya miki, da ke da wannan hoton na falon naki ba ku da maraba. Duk wata soyayyarsa da kulawarsa za ta koma kan wacce ta fara haifan masa yara. Sannan idan tsautsayi ya sa ya mutu, yanda kika zo haka za ki koma hannu rabbana, hannu na dukan cinya. Idan har ya gane cewar ke ce mai matsala, Daga ƙarshe danginsa za su ziga shi akan ya ƙaro miki aure. Idan ku ya ƙaro aure, kin ga mutuncin ki ya riga ya zube.
To yanzu menene abin yi? Menene shawarar da zaki iya bani?
Shawara ɗaya ce. Idan kina haihuwa ki haihu. Idan kuma ba kya haihuwa, to ki je ki nemo duk inda haihuwa take ki yi ta.
Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi
Littafi wani sirri ne a cikin littafi. Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Mene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi?
Littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi.
Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta. Wani jin daɗi nasa sai ya